أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأنا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Taken mu na wannan mako shine da ruwan ciki ake jan na rijiya. Amma kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin ainihin dubar, za mu fara da waɗannan ma'aunai guda biyu da muke yi kullum kafin mu shiga cikin huɗubar. Waɗannan ma'aunai kuwa su ne na rayuwa da na addini, kuma na siyasa da na shari'a. Ina jin duk masu sauraron kafofin watsa labarai na labarin cewa jiya Alhamis ita ce ranar da 'yan Shi'a na Iran suka binne shugabansu a Ayatollah Khamenei, wanda ya rasu watanni 4 da suka wuce. Shi ne suka binne shi bayan sun yi duk waɗansu abubuwa da suka saɓa musulunci na jana'izarsa, wanda suka haɗa har da waƙoƙi na shirka da waɗansu bukukuwa waɗanda musulunci bai san da su ba. Musulunci ba a bikin mutuwa, amma su sun yi bukukuwa na wajen sati guda, aka ajiye gawar a tsakiyar gari, mutane suna zuwa suna kallonta, suna waɗansu addu'o'insu na shirka a kai. To ƙarshenta dai zuwa jiya da binne shi. Mu sai mu ce mun rabu da sharri, domin babu sharri kamar a ce ga wani jagora na sharri, to ba alherin da ya kai a ce an rabu da shi. Shi yasa ma da manzon Allah ke cewa idan wani ya mutu a cikin ku, a gaggawan binne shi. Idan yana da alheri, an gaggauta samar masa da alheri. In kuma yana da sharri, an tsira daga sharrinsa. Saboda haka dai daga abubuwan da suka faru, duk mai hankali wanda ya san addinin musulunci, wanda ya san musulunci ba wai gama gari ba, wanda ya san musulunci ya san duk abubuwan da aka yi na jana'izar nan da jinkirtarwan gaba ɗaya sun saba musulunci. Ba haka musulunci ya tsara ba. Kaga wannan ya fito fili kenan cewa su abin da suke yi ba musulunci ba ne. Abubuwa ne wanda suka tsara wa kansu, a ƙungiyarsu ta Shi'a ta tsara musu, imamansu suka tsara musu, waɗanda daman su abin da suke tsara kullum ya saba musulunci, amma kuma suna fakewa da sunan musulunci akan cewa su musulmi. Ta yadda suka ruɗi da yawa daga cikin mutane sun ɗauka ɗin cewa su musulmi ne. Don musulunci ba ikirari ba ne, musulunci ba ce aka ce ni musulmi ba ne, a sai ka yi aiki da musulunci. Ya sa ba aka ce a ita kalmar shahada bayan ka ƙudurta a zuciyarka, tilas gabanka su nuna cewa ka yi imani da ita, ta me? Ta aiki da ita. Amma ka zo ka ce kai sau dubu kana cewa kai musulmi ne, amma kuma baka aiki musulunci, abubuwan da suke daban sun saba musulunci ma, wannan ko ka kira kanka musulmi bai sa ka kasance ka zama musulmi ba. Kuma kada mutane su riƙa ruɗuwa da irin wannan, alhali gashi a fili suna ganin abubuwan da suke ba musulunci ba ne.
Suna yi ne kawai don su jawo tausayin jama'a ga abubuwan da ke faruwa gare su da suka jawo kansu. Yanzu ku duba, musulmin kirki ne zai riga kai hari ƙasashen musulmi yan uwansa? Musulmi zai kai hari kan ƙasashen musulmi yan uwanka? Duk waɗannan yaƙin da ke faruwa da ke tsakanin Iraq da Isra'ila da Amerika da Iran. Amerika fa da Isra'ila, duk makaman da suke jefa wa Iran ba da ƙasashen Larabawa ba ne. Daga jirage, wani jirgin ruwan Amerika ne da yake can cikin teku, daga nan suke kai hare-haren. Waɗansu da jirage marasa matuƙa, waɗansu kuma da makamai masu linzami daga wannan teku. Amma in ta tashi, tun da yake ba ta iya kai hari can ba, sai ta kai ƙasashen Larabawa ƴan maƙwabtanta, su Kuwait, su Bahrain, su Iraq, can take kaiwa. Wani lokaci har Saudi Arabia, headquarter musulunci. Amma don haka sai ka samu waɗansu kidahumai ba su fahimci lamarin ba. Sai su riƙa cewa ai waɗannan ƙasashe sun ba wa Amerika dama ta ajiye makamanta a wurin. Ba su da ‘yancin su ba ta dama ta ajiye? Ba su da ‘yancin? A tsarin siyasar duniya ma suna da ‘yanci, ballantana ma musulunci ya halatta idan wani abokin gaban ka ya kawo maka farmaka ko yana zuwa barazana gare ka, ka nemi taimakon wanda ba musulmi ba. Wannan halal ne a musulunci. Bari mu baka misali, yanzu kana da makwabci a gidanka. Ga gidanka nan, makwabcinka ba musulmi ba ne. Sai ɓarayi suka kawo maka hari da daddare. Shi za in ka nemi taimakon sa, halal ne ko haram? Ya kawo maka agaji. Halal ne ko haram? Haka ne lamarin yake. Ya halatta a musulunci ka nemi taimakon wanda ba musulmi ba idan har wani zai zo ya cutar da kai kuma shi zai iya taimakon ka. Ita ba kanta Iran ɗin tana da mataimakanta, su Rasha da China da Koriya ta Arewa. Su suke bata makamai, su suke tura mata abubuwa na faɗa. Su kuma kafirai ko musulmai ne su? Saboda a siyasar duniya ma halal ne ƙasa, kai mutum ma ya nemi taimakon wani wanda ba musulmi ba idan wani abu na wajen kare kansa, idan an kawo masa hari ko kuma yana tsammanin za a cutar da shi. Haka daidai ne hukunci yake da ƙasa. Ƙasa tana da ‘yancin a musulunci, kuma malaman Saudiya, abin da mutane ba sa gane, sai su riƙa magana da ka. Duk da ganin cewa kaman shugabannin ƙasashen Larabawa yawancinsu ba damuwa da suka yi da tafiyar da mulkinsu kan tsarin musulunci cikakke ba, amma so da yawa ko yawancin lokaci ba sa aikata wani abu sai sun tambayi shawarwarin malamansu. Abin da mutane ba su sani ba, suna tambayi shawarwarin malamansu. Kasancewar wani ƙasar, misali ƙasar Saudiya, kuma kun san malaman da suke ciki, manyan malaman sunna na duniya yanzu a Saudiya, tun daga kan su Sheikh Abdul Wahab har zuwa kan su sauran malamai su Bin Baz, su Uthaymeen, su ga su littafan su da kowa ya san malaman sunna ne. Sai da aka tambaye shawara, suka tambaye shawarwarin su game da neman agajin waɗanda ba musulmi ba kafin su bari a zo a sa waɗannan kayan faɗa a cikin ƙasar su don kare kai suke. Saboda sun san irin tanadin da Iran take yi ƙasashen musulunci, wanda yau mutane ba su sani ba. Mutane sun ɗauka cewa da Isra'ila da Amerika suke ƙoƙarin su mamaye ƙasashen musulmi su gallabe su, alhali ba san ainihin matsalar ba. Iran ta fi su haɗari ga ƙasashen musulmi, ta fi Isra'ila, ta fi Amerika. Saboda ita tana cikin, daga ciki take, kuma ta san sirrin musulmi, ta san sirrin musulunci, kuma suna zuwa cikin ƙasashen musulunci suna ganin duk abin da ke faruwa. Ba mutane da yawa min al'asaf ba su sani ba. Sai ga cewa bisa jahilci, bisa rashin sani, suna ta goyon bayan Iran, alhali kuma maƙiyarsu ce, maƙiyar musulunci ne Iran. Duk mai bauta, duk mai wa Allah shirka, maƙiyin musulunci. Dukkan mushriki maƙiyin musulunci ne, maƙiyin kuma musulmai ne. Kuma ba abin da suke a Iran banda shirka, bautawa kaburbura, allantar da imamansu. Da yanzu imaman Shi'a suna faɗan magana, suka ce ma ta fi ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ka duba littattafan su. Suka ce maganganun imamansu sun fi na manzo Allah, sun fi na Qur'ani ma. Amma mutane da yawa san wannan ba, sai su riƙa magana da kasu ba su je sun karanta ga littattafan su. Ai babban shaida shine mutum ya karanta littafin da rubuta da hannunsa, ko shaida tafi haka. Mutum ya rubuta littafi ya faɗi abubuwan da yake kai, ai shi kenan ka samu shaida. To ka je karanta littattafan su mara, ka duk ka karanta littafin Khomeini, karanta littafin shi wannan Khamenei, wanda yake a cikin littafin sa wanda ya rasu nan zagin Abubakar da Umar yake ƙara, yake kafurta su a cikin littafin sa a rubuce na nan. To ku je ku karanta mana kafin ka ɗauki matsayi a mutane ina, saboda Iran ta riga ta yaudare su, an ta sa wa kanta sunan ƙasar musulunci, kuma tana adawa da Isra'ila da Amerika a zahiri. Don za mu ce a zahiri saboda akwai waɗansu waɗanda suke haɗin kai, wurare da yawa sun haɗa kai sun cutar da musulunci. Sun yi a Iran, a Iraq, sun yi a Afghanistan, sun yi a ƙasashe da yawa, a Lebanon duk sun yi, a Syria duk sun yi, sun haɗa kai da Amerika ɗin da Turai ɗin, sun cutar da musulunci. Amma da yake mutane da yawa ba karatu suke ba, ba san waɗannan abubuwa ba, sai ga suna ta goyon bayan wanda bai kamata a ma saurare shi ba. Abokin gaba ne ma ya kamata ma a mai a fito na fito da shi. Allah sauke. Saboda haka a mun ga yanzu sun sake komawa kan yaƙin ma. Suna nan daga shekaran jiya ne ko shekaran jiya wancan sun fara kaiwa juna hare-hare, kuma abubuwa sun sake dagule a kasuwannin duniya. Ruwa na teku wanda a tsarin a dokar ƙasashen duniya ruwaye ne na kowa na duniya gaba ɗaya, mallakan duniya, kowa zai iya shiga ya fita inda ya ma. Ita kuma Iran tana so wai ta mallake hanyar shiga da fita, wanda yake kashi 20% na kayayyaki na duniya da mai ne da wasu kayayyaki da waɗanda ake kaiwa ƙasashe da yawa na kasuwanci ta nan suke bi. Ko tana so ta mallake shi ta riƙa iko da shi. Kuma ga wani abu zai yi ba. Ƙasashen duniya sai su zuba mata ido kawai ta zo ta mallake wurin, sai wanda ta ga ma zai bi ta wurin. Ake ta zama tana riƙe da maƙogwaron kasuwancin duniya baki ɗaya. Saboda haka suka koma, aka koma yaƙi, ta kai wa jirage na kasuwanci hari hare hare. Shine kuma ita Amerika ta maida mata mutane, ta ce ba ta bari ƙasashe su riƙa, ita ƙasar Iran ta mallake wurin, ta riƙa iko da shi ta yadda abubuwa harkokin kasuwanci zai zo ya dakata ba, za su zo su dakata. Saboda haka ya kamata mutane irin waɗannan abubuwan su yi riƙa yin shi bisa ilimi. Allah cikin ikonsa gashi ya sauwaƙa hanyoyin neman, hanyoyin sanin abubuwa birjik. Wayan nan ka ga dama duk abin da kake son ka sani za ka samu a cikin waya. Za ka samu a waya. Za ka iya googling ka je ka saka littafin ma, kana son ka ga littafin da shi kuma ne ya rubuta, akwai, za ka yi googling ka samu. In kana so ka ga littafin da shi kamar iya karanta, googling ka samu. Ka yi googling ka samu ya ne tsarin mulkin Iran yake, ka yi googling ka samu wani. Da za ka yi eh? Kowane iri, me za ka jingina ga jita-jita da farfaganda? Gashi nan za ka iya goyi, ai mutum ya faɗi, kamar yadda faɗa, in ka karanta tarihin ka samu labari kai tsaye daga yadda suke tafiyar da labarin. Amma in ka ji wannan ya ce, ko kuma irin farfaganda da suke watsawa, to ba za ka iya sanin hakikanin lamarin ba. Kuma za ka riƙa zuwa kana soyayya da maƙiyinka, alhali kuma Allah ya hana ka. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Allah ya ce kar ku riki abokan gabana. Su waye manyan abokan gaban Allah? Su waye? Mushrikai. Mushrikai su ne manyan abokan gaban Allah ko abokan muminai. Yace kar ku ɗauke su a matsayin abokan jiyayya. Amma sai ka cewa har ma ɓata rai suke da an taɓa Iran. Saboda bai basanta ba. A shi maƙiyinka a bakin ƙofanka baka san shi ba. Kana ba goyon bayan shi. Allah ya sauke. Wannan mizanin mu na ɗaya kenan. A ƙarshen wannan mizanin ko kuma mu ce a mizanin na biyu, ni me ne ake ciki game da matsalar masallacin ATBU ɗin? Na ji an ce shi limami, na gani ma a social media ko cewa ya koma, amma an ce an yi zama A nan shugabannin jami'ar sun yi zama kuma sun yanke wasu shawarwari, dalilin da ya sa ya koma kenan. Waɗannan wani yadda da ji a rediyo dai cewa suka yi su ma 'yan ɗariƙan za a bar su su riƙa yin ayyukan su ibada. Haka ne na ji a rediyo. Shin haka lamarin yake ne? Alaikum salam.
A farko haka ne, amma
A farko, haka ne.
Sun dakatar da wani activity.
Daga baya sun tabbatar da duk wani activity na addini.
Sai zallan
Sai salloli guda biyar na hamsu salawat da kuma juma'a. Ba wani abu kenan. Ba wazifa, babu zikirin juma'a, babu ga ƙirji. Duk wannan an dakatar ne ko kuma an hana ne? Wanda muke so mu sani kenan. Na'am. Dakatarwa aka yi. Ok, suka ce an dakatar da activity gaba ɗaya. Eh, to an dakatar, me kenan, me mataki na gaba? Eh? Eh? An naɗa kwamiti. Ok, shi kwamitin za su zauna su tattauna akan wannan matsala, su kawo rahoto cin nan da sati 2, ko akan haka ake. To shi kenan. Amma gaskiya labarin da ya farko nan bai ji daɗinsa ba, a ce wai kowa ya zo ya yi ibadansa a masallacin. Ba haka yi barnar da wannan barnar ta fi wadda aka ba su filin mu. Ba gara ba su filin su je su yi ta hayaniya su a can ba, akan su zo ainihin masallacin juma'a na inda da abin da ba sa yi a wurin su yi, ko ba haka ba? Amma da kyau tun da yake an riga an kafa kwamiti, za mu jira mu ga abin da kwamitin zai zartar. Sai kamar yadda muke kira, ko kuma kamar yadda wani daga cikin masu ba da shawarwari daga cikin masu karantarwa ya yi, cewa su ma masu gudanar da masallacin su yi tsoron Allah, riƙa ƙoƙarin tabbatar da sunna kawai a masallaci. Rika ƙoƙarin tabbatar da sunna. Su daina abubuwan da suka zamanto sunna ba ta zo da su ba ko kuma haramun ne. Wannan haƙƙi ne a kansu, domin in dai kana faɗa da sunna, kana faɗa da bid'a, sannan kai kanka kana bid'ar, to da wuya ka kai nasara. Shi yasa ma a wannan mizanin da muke, wato taken wannan huɗuba tamu shine muka ce da ruwan ciki ake jan na rijiya, ya shafi wannan ne. Ba na nufin ba ya shafi maganar masallaci, muna nufin ya shafi maganar cewa ba zai yiwu kana yin wata bid'a sannan ka ce za ka yi wata bid'a ba. An gane? Mutane da yawa suna tambaya ko kuma suna mamaki cewa me yasa ne musulmi, al'ummar musulmi, musamman masu karantarwa, suka cika magana akan matsalolin da ke cikinsu, maimakon alhali su fuskantar da damuwarsu ga waɗanda suke gaba da su a fili, a zahiri, kamar suwa, kamar Yahudu da Nasara. Wasu mutane da yawa suna irin wannan. Ga Yahudu da Nasara abokan gabanmu na fili, zahiri suna yaƙan mu, amma kuma kullum muna magana akan abubuwan da ke tsakaninmu, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ba ɗan, mutane suna wannan magana. Ko ba haka ba? Me yasa? To, shi yasa muka ce da ruwan ciki ake jan na rijiya. Duk wata al'umma idan tana da matsaloli a cikinta, ba ta warware waɗannan matsalolin ba, ba za ta samu ƙarfin yaƙar wanda yake gaba da ita a waje ba. Sai ta samu ƙarfin cikin gida, ta yi ƙarfi, sannan ta fuskanci abokin gabanta na waje. Kun fahimci maganar? Ko gidanka ne yau, a ce gidanka kullum tashin hankali, ba zaman lafiya, ba biyayya, ba ɗa'a, baka warware matsalar gidanka ba, za ka iya fuskantar na waje? Damuwar gidanka ma kawai ta ishe ka. Sai ka yi ƙoƙarin ka warware gidanka, ka samu kowa ya zama abu ɗaya, an fahimci, an sa gaba alƙibla ɗaya, an san abokan gaba kuma a yaƙe su gaba ɗaya. In ba haka aka yi ba, ba za a taɓa cin nasara akan abokan gaba. Kuna fahimta? A wannan tambaya, Wadda muka yi cewa me yasa ne musulmai suke maimakon su mai da hankalinsu kan abokan gabansu na waje, sun cika damuwa da cece kuce da faɗa in faɗa a cikin gida. An tambayi Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan kwanan nan na gani a cikin kusan shine shugaban ba da fatawa na Saudiya na lajina. An gane ko? Wanda za mu iya cewa shine ma na duniya yanzu, saboda babu lajina ta musulunci wadda ta kai ta koyi da kuma tafiya kan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi, aka ce masa me yasa ne ana damuwa da gargaɗi kan 'yan bid'a maimakon a mai da hankali kan Nasara da Yahudu, waɗanda su guda ga abokan gabanmu na sarari? Sai ya ba da amsa kamar haka, ya ce ba zai yiwu a samu galaba kan Yahudu da Nasara ba, musulmi ba zai yi samu galaba kan Yahudu da Nasara ba, an gane ko, sai sun magance bidiyoyin da ke tsakaninsu, sai sun kawar da bidiyoyin da ke tsakaninsu, ma'ana sai sun warkar da cutar da ke cikinsu, domin bid'a cuta ce. Sai sun warkar da cutar da ke jikinsu. Yanzu ba kana cuta a cikin, kana da ƙarfin da zaka je kai faɗa da wani? Baka da shi. In ka baka lafiya, sai ka warkar da kanka, ka samu lafiya, ka samu ƙarfi, sannan ka fuskanci abokin gabanka. Amma in ka fuskance shi baka da ƙarfi ba, za ka yi nasara? Za ka yi ba. Shi ne yake cewa sai sun ci galaba, sai sun warkar da cutar da ke cikinsu. Amma ce matuƙar musulmai suna nan suna yin wato suna sako-sako da addininsu, suna aikata bid'o'i da abubuwan da suke haram. Bid'o'i dai mun san su, abubuwan da sufaye suke da abubuwan da ƙungiyoyi suke yi, waɗannan bid'o'i da kuma muharramat. Me muharramat? Abubuwan da Allah ya haramta. Yanzu misali, ɗaukan hoto ba haramun ba ne a musulunci, amma musulmai ba sa yi? Suna yi. Har ma waɗanda ke ikirarin sunna suna yin ɗaukunan hoto. Kuma abun ma ba ma babbar matsalar ma ba ma yin hoton ba ne matsalar kurum, don aikata haram baya fidda mutum daga musulunci. Matsalar ita ce halaltawa, halatta ɗaukan hoton da suke yi. Wannan kuma dama 'yan sufaye da shi'a da sauransu, wannan dama sun ɗauki hoto a bakin komai ba, su halal ne a wurin su. Amma waɗanda suke kirarin sunan yanzu ba ma ɗaukan hoto suke ba, ba ma ɗaukan hoto da sauran 'yan bid'a suke ba, sun ce ma halal ne. Duk sun ba da fatawan cewa halal ne, har sun yi littafi ma kan halaccin hoto. Alhali mai Allah ya ce? Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru Allah. Manzo Allah ya haramta hoto. Duk wanda ya zo ya haramta, ya halatta hoto, ya mai ya karyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar da muka taɓa yi a cikin wata huɗuba, babu saɓani a wajen magabata kan haramcin hoto, babu. Duk wannan maganganun da ake kawo muku cewa akwai saɓani, akwai menene, akwai hoton kamara, akwai hoton, duk wannan maganganu ne wanda suka fito daga baya, a cikin 'yan baya. Amma magabata ba su kawai cikin 'yan bayan ma, malamai na hakika, malamai na Allah ba su da wannan fahimtar. Duk waɗannan wanda suke haramta, suke halatta hoto, suna ɗaukan hotuna, su je nan, su je nan, su ɗauki hotuna, waɗanda suka karantar da su, su ba haka suke tafiya ba. Wanda suka karantar da su a Madina ba kan haka suke tafiya ba, kuma fahimtar su ba haka bace. Su Sheikh, shi shugaban farko na jami'ar Islamiyya ta Madina, Sheikh Abdulaziz bin Baz, tsohon shugaban majalisar malamai ko majalisar masu bata fatawa na Saudiya, shine farkon shugaban makarantar jami'ar Islamiyya ta Madina. Ya yi ma littafin musamman, yana nan, yana sunansa Hukumar Taswir, hukuncin hoto. Ya yi magana akan haramcin hoto, har ya kawo bayani ma na ainihin hoto na kamara, duk ya yi.
Gaba ɗaya a ƙarshen ta yi concluding cewa haram, hoto haram. Haka ma Sheikh Saleh bin Al-Uthaymin shi ma ya haramta hoto. Haka Ali Sheikh wanda ya rasu, shi ma shugaban lajina, shi ma ya haramta hoto. Haka Sheikh Albani, Nasiruddin Albani Al-Muhaddith, shi ma haramta hoto. Haka wannan wanda yake shugabantar lajina ta yanzu shine Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan, shi ma haramta hoto. Amma dukkansu ɗaliban su ɗin sun halatta hoto. Ko sun halatta mutane, kuma ba abin da ya kawo ka, saboda tasirin mutane, sun ga mutane har kowa da kowa na hoto. Ya zama musiba, ta zama musiba. To, ya ce ba dama, ni Sheikh Saleh ya ce ba dama musulmai su yi galaba kuma su samu ƙarfin yaƙar abokan gabansu Yahudu da Nasara sai sun daina a raunana addininsu ta yin bidiyo'i da aikata abubuwan da Allah ya haramta, kuma suna ƙaranci wajen bin shari'ar Allah. Yace in suna haka ba su taɓa cin galaba akan Yahudu da Nasara ba. Kuma dalilin da ya sa ka kenan yanzu da Yahudu da Nasara sun fi musulmai ƙarfi, sun fi ƙasashen musulmai ƙarfi. Saboda me? Saboda su musulman sun yi an samu taksir, an samu tauyaya a cikin addininsu, suna bidiyo'i, suna ayyukan da suke haramun ne a zahiri, a fili. Shine sai ce to wa yajibu tathhirul mujtama min al-bid'a wal munkar, ya wajibi ne a tsarkake al'umma daga bid'o'i da abubuwan da shari'a ta haramta. Tsarkake al'umma daga ƙungiyoyi, daga wurdodi, daga waɗansu addu'o'i waɗanda yake ba su inganta ba, ba su daga wajen manzo Allah, da waɗansu ayyuka da aka shigo da su cikin ibada da al'ada waɗanda musulunci bai san da su ba. Dole na tsarkake al'ummar musulmi daga wannan, an gane ko? Kuma a riƙa yin addini bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan an yi haka ne tukunna sai a yi tunanin ya an samu wani an kawar da waɗannan matsaloli da waɗannan mushkiloli a tsakanin mu, sannan ne za mu yi tunanin ya za mu fuskanci abokan gabanmu na waje. Su ne mai su ne Yahudu da Nasara. Ya ce amma ba haka ba, idan har muka ce za mu yaƙi da Yahudu da Nasara a wannan halin da muke ciki, na cikinmu akwai masu yin bid'a, akwai masu yin abubuwan haramun a fili, kuma muna ikirarin sunna. Sai ce to matuƙar muna haka ba za mu yi nasara a kansu ba har abada, kuma za su yi galaba a kanmu. A yau mu fito mana, a ce mu fito za mu yaƙi Amerika da Isra'ila daga gari, ai ba zai yi ba, ba mu yaƙan su ba. Saboda me? Ba mu da wannan ƙarfin, muna da rauni, ba mu cika sharuɗan da Allah yake ba da nasara ga musulmi ba. Da akwai sharuɗa, akwai sharaɗi, sai musulmi sun cika wannan sharaɗi. Idan suka yi abu faɗa da abokin gabansu, sannan zai samu galaba, za su samu galaba. Amma matuƙar ba su cika wannan sharuɗan ba, ba su yi galaba. Ai akwai ayar Allah ma take cewa a cikin suratul Nur: wa'ada Allahu allazina amanu minkum, Allah ya alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku mu musulmi, an gane ko, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, ba ayyukan da aka haramta ba, ba bidiyoyi ba. Kun ji alƙawari? Sai an aikata ayyuka na ƙwarai. La yastakhlifannahum fil ard, idan in su wannan mu'minai Allah zai ba su ɗaukaka da mulki da buwaya akan ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya ba waɗanda suka gabace su wannan damar da wannan ɗaukakar da wannan buwayar a baya can. Su waye kenan? Su waye Allah ya ba su ɗaukaka da buwaya a baya? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mai sun cika sharuɗan.
Yace in kuma kuka yi haka, za a ba ku galaba kamar yadda aka ba na baya. Wala yumakkinan lahum fi dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah zai musu tamkini a addinin su kamar yadda yawa na baya tamkini. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma zai juya musu, zai canza musu tsoron da suke ciki zuwa kwanciyar hankali. Yanzu ƙasashen musulmai ba kwanciyar hankali a cikin al'ummar musulmi, ba kwanciyar hankali a cikinta. Yanzu a nan Najeriya ma al'ummar musulmi ta fi zama cikin tashin hankali akan al'ummar da ba musulmi ba, ta fi zama cikin tashin hankali. An gane ko? Yace to min ba'di amnihim khawfihim amna, ya ce zai canza musu maimakon zaman tsoro da rashin kwanciyar da suke, zai canza musu zuwa zaman kwanciyar hankali, da musu kwanciyar hankali da zaman lafiya, amma da sharaɗi. Da sharaɗi, me sharaɗi? Ya'buduna li wala yushrikuna bi shay'a. Sai da sharaɗi, sai sun bauta min ni kaɗai da ikhlasi, sun yi ayyuka da shari'a ta zo da su, ba su yi min shirka ba. Shirkan nan kuma ƙunshi manya da ƙanana. Babban shirka da kowa san ta ita ce haɗa Allah da wani. An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, shine shirka. Ƙananan abubuwa na shirka kuma shine ƙirƙiro abubuwa ka ce wannan ma addini ne, ko kuma ka riƙa yin shi a matsayin addini, shi ma ɓangare ne na shirka. Domin ga sun ce wannan nau'i na shirka kuma bidiyoyi sun shiga ciki, duk bidiyoyi sun shiga ciki. Yace ya'buduna ni wala yushriku bi, ai bauta min ni kaɗai, kada su yi min shirka. Ƙirƙiro wani abu ka ce addini ne shirka ne. An gane ko? Haka ma ka riƙe aikata wani abun da Allah da manzansa ba ce ka yi ba, ka ɗauke shi za ka samu ladan, shi ma shirka ne. Yani ce wala yushriku bi shay'a, wannan shine sharadi. Idan an cika wannan sharadi, shikenan Allah sai ya da ƙarancin ku da ƙarancin musulmi sai ba su nasara akan kafirai, Yahudu da Nasara. In dai sun cika waɗannan sharuɗa, in yaƙi ya ɓarke tsakaninmu, to za mu yi galaba. Amma idan ba mu cika wannan sharuɗan ba, ba mu yi sama mutan gare su ba. Saboda me? Kamar yadda shi malami ya ce, a za su yi nasara a kanmu. Saboda me za su yi nasara a kanmu? Saboda zunubanmu. Zunubanmu ne za su yi nasara a kanmu, ba kawai ƙarfin bindiga ba, a zunubanmu. Allah ya kauri, in dai har musulmai suna bin Allah da manzansa saboda kafa, ko da ga kafurai abokan gabansu sun fi su yawa, Allah zai ba su nasara a kansu. Muna kauri ne na Allah, kuma haka ne abin da ya faru tsakanin lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa wannan abu ya fara ne a Jaziratul Arab, waje ƙarami, mutanen ɗan kaɗan, amma suka ci galaba kan Farisa, suka ci galaba kan Roma da sauran dauloli na duniya a Asia da sauransu, duk aka ci galaba. Saboda me? Saboda ingancin musuluncin waɗancan mutane da ƙarfin imaninsu da gudun shirka da gudun bid'a. Allah ya ba su nasara, suka yi galaba. Kama ga mu yau, yawanmu ya fi su, ya ninninka nasu sau nawa. Don akwai musulmi, al'ummar musulmi sama da biliyan 1 a duniya, sama da biliyan 1. Amma kuma dama manzo Allah ya faɗa, ya ce, don an tambaye shi an game da cewa gashi muna da yawa, me yasa ba mu galaba? Sai ya ku ba da yawa, yawan ku yawa kamar kumfan teku, kamar kumfan teku, ba amfani. Saboda me? Shirka da bid'o'i sun yi wa a cikin mu. Ga iddiya'in musulunci, ga iddiya'in sunna, amma ba ma aiki da su. Sai zai ce maka shi Ahlus sunna ne, amma ba aiki da sunna, ba aiki da sunna. A mu sani cewa kyan niyya, kyautata niyya baya sa aikin da kai ya zamanto karɓaɓɓe a musulunci. Kusan da yawa za ka je waɗansu mutane suna cewa ai wayannan abubuwa an yi su da kyakkyawan niyya, an yi su da kyakkyawan niyya, saboda haka ya kamata daga kafa a daina.
Ai akwai ma wata ƙa'ida ta fiqhiyya take cewa al-ghayatu la tubarriru al-wasila. Wato ma'ana, idan abin da kake so, abin da kai din, idan niyyarka mai kyau ce, amma abin da ka aikata ba mai kyau ba ne, wannan kyakkyawan niyyar naka ba zai sa wancan abin ya zama mai kyau. Kana kyakkyawan niyyar yin wani abu, to amma shi wannan abun da za ka yi ko kai shi shari'a ba ta zo da shi ba, wannan kyawun niyyar taka ba zai kyautata wannan aikin da kai. An gane ko? Har ma akwai wani malami da yake cewa an-niyyatu tayyiba la tughayyiru hukuma wa qubhal bid'a. Kyakkyawan niyya ba ta canza hukunci da munin bid'a. In dai bid'a ce, ko ka yi ta da kyakkyawan niyya, tana nan a mummuna. In ka yi ta da kyakkyawan niyya, tana nan a hukuncin ta cewa bid'a ce. Kun san yanzu da haka mutane suna cewa, a ai waɗannan malamai da suke kirkiro ƙungiyar nan suna yi da kyakkyawan niyya ne, saboda haka bai suna ba su uzurin cewa niyyar su kyakkyawa ce, ko ba haka ba? Kyakkyawan niyya ba ta canza hukuncin aiki. Kyakkyawan niyya ba ta canza munin aiki. In aiki mummuna ne a shari'a, ko ka yi da kyakkyawan niyya, tana nan a mummunanta. Kyakkyawan niyyar nan taka ba za ta canza ta ba. La tughayyir al-hukma wal qubha, ba ta canza hukunci da muni na aikin bid'a. An gane ko? Ai ba haka ba, ai kowace aiki, yawancin aikin yan bid'a da suke ayyukan nan, ai da kyakkyawan niyya suke yi. Yanzu ka kira san su ƴan ɗariƙa misali na Ƙadiriyya da Tijjaniya da makamantansu, a yanda aka tambaye su sun ce maka su sun yi da kyakkyawan niyya. Mu yanzu wani istighfari da hailala da muke cewa mutane su yi, da zikirin juma'a da zikirin abin da wazifa, mun yi da kyakkyawan me su suna son samu lada, suna ganin cewa akwai lada a ciki. Ka kira me sun yi da kyakkyawan niyya, me kyakkyawan niyya nasu? Neman lada. To amma kyakkyawan niyyar nasu za ta sa wannan abin da suka yi zama daidai a musulunci, a shari'a? Bai zama daidai ba ko? Haka ne kowane abun da shari'a ta hana, in ka yi shi ko da kyakkyawan niyya, to wannan niyyar taka kyakkyawar ba za ta halatta maka ko kuma ta kyautata maka wannan abun da kai. Tana nan a matsayin hukuncinsa, in bid'a ce bid'a ce, in haramun ne haramun ne. Jama'a na fahimtar karatun nan? Yasa duk kowace ƙungiya tana da kyakkyawan niyya, kowace ɗariƙa tana da kyakkyawan niyya, amma ayyukan da ta yi shi ake dubawa. Niyya kuma wannan kyakkyawan niyya ba ta gyara mummunan aiki. Kyakkyawan niyya ba ta gyara mummunan aiki. Kuma kowace in ka lura daga cikin waɗannan ƙungiyoyi da waɗannan ɗariƙu, duk suna ikirarin cewa su ne suke kan daidai. Saboda me? Suna ganin kamar wanda suke daidai ne, suna ganin abin da suke kamar daidai ne. Alhali kuma ba abun da yake daidai a musulunci sai abin da Allah da manzansa suka zo da shi. Ita ce ka'idar. Duk wani abu a musulunci baya zama daidai ko karɓaɓɓe sai abin da Allah da manzansa suka zo da shi bisa fahimtar magabata. Kuma abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na yi mana wasiya kenan kafin ya mutu, cewa mu tsaya kan abin da shi yake kai da shi da sahabbansa kur. Ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. An tambaye shi, sahabban sun tambaye shi, su wane ne waɗanda za su tsira lahira daga azabar Allah su shiga aljanna? Sai ce waɗanda suke kan abin da ni nake kai a yau da ni sahabbaina, ba daɗi ba rage. Duk wanda ya abin da banzan Allah da sahabbansa ba su yi ba, to shi ake kira bid'a, kuma yana daga cikin matattun mutane, baya daga cikin firqatun najiya. Ko ƙungiya ce ko waye, duk kungiyoyi ba sa cikin firqatun najiya, ba sa cikin alfirqatun najiya, ba sa ciki. Yasa ma wajibi ne, malaman sunna suna cewa wajibi ne a bid'antar da dukkan kungiyoyi, ba istisna'i.
Duk wanda ya ce maka akwai wata ƙungiya wanda bata cikin guda 72 nan, ko kuma a'a ita ba ta biɗa ba ce, sai ya kawo maka hujja. Ba hujja. Don manzo Allah ya riga bidatar da su. Ta ina manzo Allah ya bidatar da su? Ta ina? Ta ina? Ga karatu da muke buɗe huduba da muke abin nan, addu'a da ake buɗe huduba da ita. Kullum kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai huduba sai ya buɗe da wannan hudubatul haja da ake da hudubatul haja. Wani addu'a da yake na buɗe huduba don tsananin girman bid'a a musulunci, kullum manzo Allah sai ya magana ta kafin ya har magana. Kullum ya ce kullum muhdathatin bid'a. Muhdatha me muhdatha? Kirkirarren abu, fararren abu wanda sahabbai ba su yi ba, shine muhdatha. Muhdatha daga ihdath, fararwa, fararrun abubuwa, ya ce bid'a ce. Ko dukkan ƙungiyoyi na fararru ne, ba wanda aka zamanin manzo Allah, dukkan su tun da kan su kadariya, su murji'a, su abun nan, dukkan su jahamiyya, dukkan su har zuwa na baya bayan nan su Tijjaniya, su kadiriya, su izala, dukkan su ƙungiyoyi ne kuma na bid'a. Ko wani wanda zai ce maka sunna ne, ya kawo maka hujja. In kuma kai bi su haka, to ka zama ɗaya daga cikin su. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Dama haka ce duk wanda yake wa muwalat da ɗan bid'a, shi ma ɗan bid'a ne. Ɗan bid'a ne, to ma ka mai haɗa ka da su. Kama dai ma da yawa sun ce ko ma kusanta su karkai. Wani ya ce akwai wani ma akwai magabata suna cewa an kai ɗan bid'a ma yana zuwa ta hanyar nan, ka kauce kar ka bi hanya, ka bi wata hanya daban. Ba da waɗannan mutane sai ka cewa daga cikin mutane ba su sani ba. Kada ka rudu da cewa ya ƙi har shi yana sunna, kuma kada ka rudu da cewa wai yana yin abubuwa kyawawa. In kusa abun yana rudu da mutane, ai yana suna da alheri da yawa, suna kaza, suna gina masallatai, suna gina makarantu, suna kaza kaza. Har suke ba da wannan abun nan. Alhali malamai suka ce ba a sassauci akan bid'a, ko kaɗan ba sassauci akan bid'a. Kar ka ce a wannan bid'a yar karama ce, ai ba komai ba ne, dan kawai dan kafa ƙungiya, za ɗan yi wasu ayyuka na alheri, za a yi da'awa, za a gina masallatai. Ka ga nan kyakkyawan niyya kenan ko? Kyakkyawan niyya ne. Amma kuma fa aikin fa, shi kirkiro bid'a me matsayinsa a musulunci? Maganar da muke kenan, me matsayin kirkiro ƙungiya musulunci? Me matsayin? Haramun ne. Bid'a ce muharrama wa mubtadi'a. Haka Sheikh Muqbil Alwadi'i ya faɗa, ce dukkan ƙungiyoyi gabaki ɗayansu haramun ne kuma bid'a ne. Ba istisna'i, kaje ka duba littafinsa na hadhihi aqidatuna, ai wannan magana. Saboda ka ba a cewa wannan bid'a karama ce, domin bid'a kamar karamar wuta ne, kamar ashana ce. Ka ganta ka daina ta ɗan karama, in ka kunna ta, ka sa ta a wajen da za ta kama, to sai ta ƙona abin da ta kama, ba ta tsaya a wurin ba, sai ta ƙona duk abin da ke kewaye da ita. Kila ma ta ƙone gidan, kila ma ta ƙone garin. Mutane nawa gobara karama take tada su su bar garuruwa? Muna ji labarin su a Turai. Wani zai sha taba ya jefar da filta ta taba da sauran wuta a jikinta, ciyawa ya ɗan kama ta, in gobara ta sai ta tashi garuruwa, ta ƙona gonaki, dubban ekoki. Ma da farko in ka ganta ai karama ce wannan, in ka taka ta ma ta ka murƙushe ta. Sai sa magabata ba sa wasa da bid'a. Daga an waɗansu yan bid'a sun daiko kai, sai su murƙushe su. Sai sa kaga bidiyoyi ba su ci kasuwansu a zamanin sahabbai ba. Akwai masu ra'ayin bid'a da ƙungiyoyi, amma sahabbai ba sa daga sun ji ga Abdullahi bin Mas'ud, aka zo aka ce mishi ga waɗansu fa suna da imanin ƙadariya. Bai ma je inda suke ba, sai ce ku ce musu ni na barranta da su, ba ruwana da ni, ba ruwansu da ni, ba ruwana da su. Kawai ya ce ba ruwansu da su. Saboda mai? Saboda mu ne abin da suka kirkiro, bid'ancin abin da suke yi. Saboda haka kada ka Ruɗu da ce wannan ai ƙaramar bid'a ce. A dole ne a kashe ta, dole ne a yaƙe ta. Bid'a yaƙar ta ake yi, kuma wajibi ne ga masu karantarwa su riƙa karantar da mutane game da tsanani da munin bid'a. To wajibi ne, ba wai kawai zaka zauna shiru ko da ba ka yi. Rashin yin ma mai ko ilimi ne, ko ilimi ne. Ka zauna kana ganin ana bid'a ba ka magana a kanta, ko ilimi wanda yake da yawa daga cikin masu karantarwa suna haka. Suna ganin gashi ana bid'a kuma sun san cewa wannan bid'a ce. Shin bid'a ta sufanci kawai ita ce bid'a? Bid'a ta shi'a ita kadai ce bid'a? Bid'a ta ash'aranci ita ce kadai ce bid'a? To za ka ce kullum kana aiki da wani nau'i na bid'a kana barin wata? Ai bid'a gaba ɗaya ce a kanta. In ka ce ka yaƙi ɗaya ka bar wata, to ba ka yaƙin bid'a, ba bid'a ke yaƙa ba. Kar zaɓa abin da zuciyarka ne take so. Amma in dai bid'a kake yaƙa kuma kullum bauta ta bid'a, kullum bid'atin dalala, to dole ne ka yaƙi duk kowace bid'a biduni istisna. Ba wai zaka ce kawai ga wannan kullum kana magana kan ƴan sufaye, ko kullum kana magana kan asha'ira, ko kullum akan ƴan shi'a. A to ina kan ƙungiya? Ba me yasa ba ka magana kansu ba? Su ba bid'a suke ba? In ba bid'a suke ba, sai ka zo ka ce ba bid'a suke ba. Ka zo ka ce ba bid'a suke ba. Ko wa ce ka yi togaciya a wajen wa'azi? Ana togaciya? Yanzu za ka yi wa'azi a kan kafirai, za ka ce za ka yi togaciya, ka ce banda nasara ba ka yi magana kansu ba, za ka yi magana kan yahudu ba, za ka yi magana akan masu bauta gumaka ba, za ka yi magana akan masu bauta wuta ba. Dole ka haɗa gabaki ɗayan su ka yaƙe su. Saboda haka ko wanda suke sakaci game da, ko kuma ce suna zaɓa wajen yaƙi da bid'a. Yaƙi da bid'a ba zaɓa ba da kake so ka yaƙi da shi. Abin da shari'a ba ta so, wajibin ka ne ka yaƙi da shi. Jama'a, muna fahimtar karatun nan? Yace kada ka roɗu da abin da suke yi a fili na abubuwan alheri, domin waɗansu da yawa abin da ke roɗin su kenan. Sai ƙungiya, dubai irin masalatan da ta gina, ta gina masallatai waje je kaza, ta gina makarantu kaza, ta shi wane ai kullum yana masallaci, kullum cikin da abin da suke mutane suke faɗa kenan. Sai ya ce kada ka ruɗu da wannan. Matuƙar yana bid'a, kada ka ruɗu da wannan. Yana babban abin da ya fi waɗannan abubuwa muni, don bid'a ban da shirka babu da ya kai ta muni, babu da ya kai ta muni. In dai kana bid'a, komai za ka rashin bid'a ma hayaniya ce. Saboda me? Kana yin abin da Allah da manzonsa ba su ce kai ba. Kuma ƙarƙashin wannan abun da Allah da manzonsa ba su ce kai ba, shi a ƙarƙashin sa ne kake waɗannan abubuwa da ake cewa na alheri ne. Shi yasa malami ya ce shi wannan ko wanda mai magana shi a cikin Sharh Sunna, in kuna so ku je ku duba Sharh Sunna, shi wannan magana ba wai daga ajihu na kai fito da ita ba. Yace kar ka kyautata zato gare su saboda kana ganin waɗansu abubuwa sai wani ayyukan suna da aiki, suna da ayyuka na alheri da yawa, a mutane masu yawa a ibada. Kar ka lura da wannan. In za ka fito, ka fito ka faɗa ainihin abin da suke yi wanda yake manzon Allah ya hana, kuma shine babban shi da bid'a. Ba abin da yake bid'a muni a musulunci banda shirka. Shirka gaba ya fita daga musulunci ne. An fahimta, an fahimta jama'a? Saboda haka ne ma wasu suka ce la yahillu li rajulin an yaqula fulanun sahibu sunnah. Yace bai halatta ba ga mutum ya ce wane Ahlus sunna ne, sai me? Illa hatta nasma, hatta tajma'u jami' khisalul sunna alai, sai idan yana aikata sunna baki da ayyukansa. Bai halatta ba, an gane ko? Ka ce wa wane, ka ce wane ai Ahlus sunna ne, wane ai Ahlus sunna ne. Wannan magana shi mana da cikin Sharh Sunna wanda Sheikh Salih ya faɗa, ya ce fala yahillu li rajulin, bai halatta ba ga mutum an ya kula fulanun sahibu sunna, ya ce wane ko ƙungiyar kaza Ahlus sunna ne. Bai halatta ba mai hatta ya alama, sai ya tabbatar cewa annahu qad ijtama'at fihi khisalus sunna, sai dukkan abubuwan da yake na ayyukansa na sunna. An gane ko? Yace la yuqalu sahibu sunna hatta tajtami'a fihi sunna kulluha, da duk ayyukansa yana Dirkake, yana yunƙuri, yana aikata ayyuka na sunna. Duk abin da zai yi yana yi ne gwargwadon mai yadda sunna ta koyar. To in kaga mutumin yana haka ne, shine zaka ce masa Ahlus sunna. In ka ƙungiya tana haka, zaka ce mata Ahlus sunna. Amma idan kaga wani yana yin wani abu wanda yake ba sunna ba ta zo da shi ba, ko kuma wata ƙungiya, don ƙungiyar ita kanta gaba ƙungiyar ba sunna ba ce, a bid'a ce ba. Saboda haka ba za ka kira wanda yake yin ƙungiya Ahlus sunna ba, kamar yadda yanzu mutane da yawa suna yi. Kuma sai duka suna cewa malaman mu na sunna. Suwa suke ne malaman su na sunna? Malaman ƙungiya. Malaman ƙungiya suke kiransu malaman sunna. A malaman sunna daban, malaman ƙungiya daban. Ba zai yiwu a ce mutum yana aikata, yana ƙarshen bid'a, yana da ƙarshen bid'a, shi dan bid'a ne, kuma ka ce masa malamin sunna. Ta yaya za ka ce masa malamin sunna? Wanda dalili ke da shi a shari'a za ka ce wannan malamin sunna, alhali kuma yana aikata bid'a? Kuma bid'an nan bid'a ce zahira, domin mun yi bayani a nan cewa bid'ar da take akwai ana ƙarƙashin ta ko kuma ana kira zuwa gare ta, an gane ko, irin wannan bid'ar dukkan magabata sun kira ta a matsayin bid'a, babu batun cewa ma sai an tsayar musu da wata hujja cewa an kawo mawani da wabi, duk babu wannan. Malamai magabata gaba ɗaya su tafi akan haka, cewa matuƙar wata ƙungiya ce ko wata ɗariƙa ce tana kira zuwa ga, tana ƙawata ƙungiyarta ko ɗariƙarta, tana ƙawatawa, tana kiran mutane zuwa su shiga su yi zama mambobi na ciki, to wannan ƙungiya ce ta bid'a, ba a ma neman ka kafa mata hujja, kawai kira su yan bid'a. To waɗanda aka ce a kira su yan bid'a su ne kuma ka zo kana kiran su malaman sunna, ka kira su malaman sunna, malaman mu na sunna, a malaman ku dai. A mu malaman ƙungiya ba malaman mu ba ne, malaman sunna su ne malaman mu ko a ina suke. Mun fahimta? Saboda haka shi ne malamin ya ce bai halatta ba, bai halatta ba. An gane? Wannan duk bayani in kuta ya so ƙarin bayani je ya samu sharhun sunna, musamman ka je ƙarshe ƙarshen tafin, za ka ga abubuwa da yawa wanda yake mutane da yawa suna tafiya bisa kuskure saboda mai rashin karatu da rashin duba abubuwa. A ilimi yanzu mutum bai da uzuri ma, hanyoyin ilimi sun yi yawa, sun yi yawa, sai dai ba ka so ka sani. Wallahi kana so ka sani, ko me kake so ka sani a duniyar nan, insha Allah za ka samu. Amma mutane da yawa sun dogara kan jita-jita, kan ƙawata abubuwa da waɗansu 'yan bid'a suke yi, kan abin da yake fita daga bakin masu yin bid'a. Don wanda za ka tsammaci mai yin bid'a ya fitar maka da cewa abin da yake ba daidai ba ne, ba zai ba ka tsammaci haka. Shi ko sai ka ƙawata abin da yake yi. Haka ɗan adam yake, in abin da yake ko bai da kyau, ƙoƙarin ƙawata shi zai yi. Saboda haka wajibi ne mu bar wannan, mu dawo kan bin sunna zalla in muna son mu yi ƙarfi. An gane ko? Muna son mu zama mai, mu zama musulmai masu ƙarfi wanda har za mu iya fuskantar abokan gabanmu na wasarari, su ne Yahudu da Nasara. Ta yaya za mu koma kan wannan? Ta za mu ƙarfi? Shi ne sai mun koma kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, cewa ne ba a karɓan ko ba za a karɓi kowace ibada ba, kowace ibada, kowace ibada ba za a karɓe ta ba. Shi ibadan nan wuridi ne, ibadan nan da'awa ne, ibadan nan aiki ne ko niyya, ba za a karɓa ba sai me? Sai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Manzon Allah ya zo da ƙungiya ne, ya zo da dariƙa ne, to ba za a karɓi komai ba sai a wannan manzon Allah ya zo da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hujja: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba mu ce yayi ba, umarni mai za ka yi ba, to an mayar masa da kayansa, ba za a karɓa ba. Bid'a ce. An gane ko? Sannan kuma yana faɗa cikin duk wani hudubansa: kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Kowace fararriyar aba bid'a ce, kuma kowace bid'a bata ce. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar da mu cewa in muna son mu tsira daga fitintunu, an gane ko? Idan muka samu saɓani a tsakaninmu, kamar yanzu saɓani da ke faruwa, wannan ƴan ƙungiya kaza, wannan ƴan ɗariƙa kaza, wannan ba shi ne saɓani da ke tsakaninmu ba. Yace to idan muna son mu fita daga ciki, Sai mun koma mun yi riko da sunnar manzo Allah, domin sunnar manzo Allah kowa ya riko da ita ba saɓani. Kowa ya zo riƙe da sunnar manzo Allah, me saɓani ciki? Kai kana bin sunna, wancan ma na bin sunna, wancan ma na bin sunna, ni ma na bin sunna, wani saɓani a ciki? Amma idan ni na Izala, kai kana Tijjaniya, wancan yana Kadiriya, wancan yana Shi'a, ba dole a samu saɓani ba? Yace to abin da za mu yi shine mu koma kan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace babu tsira ga wannan al'ummar musulmi sai koma kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa waɗansu magabata suna cewa sunna ita ce jirgin Annabi Nuhu, ita ce jirgin tsira. Duk inda ka je ka shiga, ko wace ɗariƙa ka shiga, ko wace ƙungiya ka shiga, ba za ka samu tsira ba sai me? Sai sunna, sai ka shiga jirgin sunna. Ma duk wani jirgin da ka shiga na ƙungiya ko na ɗariƙa ko na shi'a ko na waye, ba tsira a ciki, ba tsira a ciki. Saboda haka muna ganin rarrabuwa kan na musulmi zuwa ƙungiyoyi ƙungiyoyi da jama'a jama'a, kowanne yana cewa yana kan gaskiya kuma yana cewa shine zai tsira. To amma manzo Allah ya faɗa mana waye zai tsira. Wannan da'awa ce wadda da'awa ta ila dalil, waye zai tsira? Manzo Allah ya faɗa mana. In kai kana da hankali, ga manzo Allah ya ce maka ga hanyar da zaka tsira, wannan ya ce maka ga hanyar da zaka bi, wani zaka bi, wani zaka ɗauka? Wani ya ce maka zo ka shiga ɗariƙa ta, ita ce hanyar tsira. Ni zai ce maka zo mu shiga ƙungiya, ita ce hanyar tsira. Manzo Allah kuma ya ce maka to ga hanyar tsira, wanda zaka ɗauka? Sai manzo Allah ko to abin da manzo Allah ya ce, ya ce fa alaikum bi sunnati, to yi da sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da sunnar halifofi na shiryayyu. An gane ko? Kuma ya ce ma ana alaihi wa ashabi, in kana son ka samu tsira ka bi abin da nake kai ni da sahabbai. Khalas, khalas. An gane ko? Saboda haka kun ga yanzu a duk wanda ya bi hanyar bata shi ya zaɓo ma kansa. Duk wanda ya bi hanyar bata shi ya zaɓo ma kansa. Don manzo Allah ya faɗa mana hanyar shari'a, ya faɗa mana hanyar bata. Yace duk wata abu wani faru abu bid'a ce, ko bid'a bata ce. In kana baka so ka shiga cikin batattu, to ga hanyar ita ce me kai abin da ni nake kai ne sahabbai na. Sai Allah manzo Allah ai ya isar, ya isar. Duk mai hankali ya san hanyar da zai bi. Amma idan kai ka zabi ka je ka bi dariƙa ko ka bi ƙungiya, wannan ya rage naka. In ka je ka sa abin da zaka faɗa wa Allah. Manzo Allah da ya isar, ko malamai ma sun karantar, ga su a rubuce a cikin gaban su. Baka da uzuri. Amma kai kana gani kana da uzuri, bismillah, ga fili ga doki. Mun fahimta ko? Insha Allah za mu dakata nan saboda lokaci.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ba da shawara majalisa.
Kana ba wa majalisa shawara ta nan.
Da irin ƙoƙarin da suke yi na kan mumbarin malam da kaɗan gaskiya ƙara ƙoƙari wajen tunatar da mutane abin da za su aikata su shiga aljanna da kuma wanda za su aikata shi shiga wuta. Kuma da kuma ɓangaren wato shugabanni
Na siyasa.
Da wanda ma ba shugaba ba, masu wadata misali. Tunatar da su abin da yake in sun aikata shi ne mafita a rayuwarsu na hanyar shiga aljanna. Wato mun an ɗan yi sanyi kaɗan gaskiya, da musamman ma ɓangaren zalunci. Don wannan kujera na malam kujera ce wanda take yaƙi da abin da ya kawo mu kenan, yaƙi da zalunci da shirka da take yi da kuma yaƙi da bid'a, shi ne ya kawo mu. To gaskiya tun da malam ya tafi gaskiya muna ta jin
Ana yi mana, ana karantarwa, ba ka zuwa karatukan ne? Ana da tattafai na gida nan birjin ana karantawa kullum, ba ka zuwa ne sai sa. Amma kowace sati, kowace rana akwai ɗan da ake karantarwa. Wasu tafin na aƙida, wasu na fikihu, wasu mai duka suna karantarwa, ba na karantarwa. Baka zuwa ne na ce sa. Eh, akwai mai karin na ma. Eh. Amin. Amin. Wata magana da aka faɗa mai matuƙar muhimmanci a dunkule.
Ya kamata a Ahlus sunna mutane mai da hankali a
Ya kamata Ahlus sunna su mai da hankali a kanta.
Wato dukkanin wanda yake ɗan bid'a ne.
Duk wanda yake ɗan bid'a ne.
Da wanda yake ɗan tatsine.
Da ƴan tatsine.
Wayannan duk halakakku ne.
Halakakku ne.
Dalili a kan haka, Sallallahu alaihi wasallam.
Dalili. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
Taraktu, ya ce taraktukum fi mahajjatul bayda.
Taraktukum fi mahajjatil bayda.
La yazigu anha.
La yazigu anha illa halik.
Yace al-kitabu was sunna.
Alkitabu was sunna.
To ya ce al-kitabu was sunna. Na'am. A ƙarƙashin wannan.
Ƙarshen wannan.
Sai isar da sako nau'i.
Aisha da sako nau'i biyu.
Ɗaya zuwa ga 'yan Tatsine.
Ɗaya zuwa ga 'yan Tatsine.
Ɗaya zuwa ga 'yan bidi'a.
Zuwa ga 'yan bid'a ɗaya.
Bari fara da 'yan Tatsine.
'Yan Tatsine. Qur'aniyun kenan ko?
Yawwa, ba 'yan Tatsine ne.
Tatsine.
Sun ya ƙyale shi gefe Qur'ani.
To. Shi ya da Qur'ani gefe.
Sako na farko.
Sako na farko.
Da biyu ne a ƙarƙashin haka.
Eh, guda biyu ne.
Na farko.
Na farko.
Raddi ne.
Raddi ne.
Yawwa, na biyu kuma.
Na biyu.
Tambaya ce.
Tambaya ce.
Yawwa. Tambaya na farko a nan gurin shi.
Tambaya ta farko.
Yawwa. Ɗan Tatsine idan har ya yarda ya yi imani da Allah da manzon Allah.
Eh, ni har ya da imani da Ɗan Tatsine kenan.
Allah da manzon Allah. Na ɗan Tatsine ba.
Eh.
To Allah subhanahu wataala ya faɗi, ya tabbatar mana cikin Alƙur'ani.
Ya tabbatar Qur'ani cewa
shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa.
Shi manzon Allah la yantiqu anil wahyi, la yantiqu anil hawa. In huwa illa wahyun yuha.
To kaga a nan an tabbatar manzon Allah yana magana.
Yana magana kenan.
Sannan sai Allah subhanahu wataala ya ƙara faɗaɗawa.
Ya fara faɗaɗawa wani waje.
Sannan Allah subhanahu wataala ya ƙara
Yake cewa, yake tabbatar cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir.
laqad kana lakum Wal yawmil akhir. Kaga a nan Allah subhanahu wa ta'ala ce wanda ya kasance ya imani.
Dole ya
Man kana yarju, ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
Hakika.
Kyakkyawan abin koyi.
Kyawun abin koyi shine wa?
Fi rasulillahi, na cikin rayuwar manzon Yace uswatun hasana.
A cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun Uswatun hasana.
Uswatun hasana.
Kyakkyawan abin koyi.
Yawa, to shi da take tambaya a nan gurin. Shin da wa yake koyi? Da manzon Allah yake koyi ko yana koyi da su ainihin wato asalin 'yan Tatsinen?
Kamar ni da ni ne kamar a gaskiya ne. Ai Mai Tatsine ma ni na ganin magana akan su ɓata lokaci ne. Ka san dalili? Ai yana magana ne da ma wanda ya yarda da Allah da manzansa. Ai magana da suke yawo da Allah da manzansa. Eh, ka gani ko? Sai ba sai da Allah da manzansa ba shi kamar yanzu a ce yanzu wani bai hude yanzu yana magana kan musulunci, haka za ka rabu da shi? Ai bai sa ba shi ba ake ba layinsa ba ne, ba kayansa ba ne. Haka sai ka ni za su yasa ma da yawa ni ban cika mai da hankali kan wannan wanda suke ikirarin Qur'ani kawai ko Mai Tatsine ba, saboda me? Saboda ni da ba ɗauke su musulmi ba. Ci gaba, ci gaba. Sai batun na biyu.
Yawwa, na biyu zuwa ga 'yan bidi'a.
Mai bidi'a.
Yawwa, abu na farko zuwa ga 'yan bidi'a zan iya cewa nasiha ce.
Nasiha ce gare su.
Ji tsoron Allah.
Yi tsoron Allah.
Na farko dai Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin ya ayyuhal ladina atiiu Allah wa la tubtilu
Allah madaukakin sarki yana cewa ya alladhina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tubtilu a'malakum.
Ya ku da kuka yi imani, Ku bi Allah,
Haka ne imani. ku bi Allah, ku bi manzansa.
Sai Allah ya ce wala tubtilu a'malakum.
Wala tubtilu a'malakum. Kada ku lalata ayyukan.
Kaga ashe bidi'a tana rashin bin Allah ko manzon Allah na lalata rashin
bin sunnar manzon Allah.
Na lalata aiki.
Aiki ƙwarai da gaske.
Kenan in na lura dan na ce ni wai Ahlus sunna ne, ina aiki kaza, ina kaza, amma ban bin sunnar Manzon Allah, aiki na aikin banza.
Aiki shirme ne.
Hadisin manzon Allah da ya ce man amila amalan Huwa raddun.
laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duka.
A nan gurin ji tsoron Allah ba Allah Na cewa
Tsoron Allah. Alhamdulillah, ai ka isar, ka isar, na isar, insha Allah ka isar. Na wala ka zama na ƙarshe, kaga lokaci ya tafi. Amin, amin. Dan mutum ya shiga ƙungiya.
Shi ba a tsayar masa da wani
Eh, muka haza masa hujja.
Amma a har yanzu
Kada zana faɗa.
Ita ƙungiyar daban, aikin da suke aikatawa kuma daban.
Kamar da haka suke tafiya ba, akwai ƙungiya daban, aikin da suke daban.
Gaskiya haka
Ah, ba za mu ce ɗaya ne? Ai magana da muke shi ne ƙungiyar me matsayinta a shari'a. Magana fa da muke kenan. Ita ƙungiyar me matsayinta? A za ka samu ayyukan alheri ne waɗanda ba musulmi ba za ka samu suna yi. Akwai ayyukan alheri da yawa, yanzu gina hanya ba aikin alheri ba ne?
Tona rijiya ba aikin alheri ba ne? Taimakon musakai ba aikin alheri ba ne? Taimakon gajiyayyu da marayu wani ba aikin alheri ba ne? Aikin alheri ne? An suna yi ko ba sa yi? Dama mu maganar da muke ba wai ayyukan da suke yi a ƙarshen ta ba. Ga aika mai da yanzu wani malami yake faɗa, zai in dai har kana yin aiki a ƙarƙashin abun da ba shi ne aka ce ka aiki a ƙarƙashin sa ba, kana shirme ne. Ka gane ko? Yanzu babban abun da yake da muhimmanci a musulunci gaba ɗaya ba kamar da'awa. Babu kamar da'awa. Duk wani ababen da'awa yake. Ba dan albarkacin da'awa ba ma da mu yanzu nan ba musulmai ba ne. Da'awa ce ta kawo mana musulunci. Ko ba haka ba? Ashe kenan yadda da'awa take da muhimmanci a musulunci, da cewa yin ta ƙarshen ƙungiya daidai ne, da sahabbai sun riga mu. Kun fahimta? Ai su suka fara da'awa. Su suka fara da'awa. Manzo Allah ya yi da'awa, sahabbai sun yi da'awa, tabi'ai sun yi da'awa, tabi'u tabi'in sun yi da'awa, a imma ɗin nan guda na maza guda huɗu sun yi da'awa, waɗanda ruwatu na hadith gaba ɗaya sun yi da'awa, amma sun yi ƙarshen ƙungiya.
Sa suna ma kansu.
Ai da akwai ƙungiyar sa suna, don ba wata ƙungiyar da ba ta suna, saboda babu ƙungiyar, saboda ka babu wata suna. Sai ma al'ummatul itiqad yana cewa a sa sunan ma kanshi bid'a ce. Ka sa kanka wani suna da ba musulmi ba, ko ƙungiyar ta kanta ba musulmi ba, bid'a ce. Ku gane magana da muke ba an ga ta wala cewa abin da suke yi ƙungiyar muke magana, ƙungiyar bid'a ce. Kuma in ƙungiya ce duk wanda suke bin ta ɗan bid'a ne, wanda haka magabata suka tafi ba muna magana ba ne akan ra'ayi, magabata suka tafi akan haka. Haka lajina ma ta ba da wannan, lajina ta Saudi haka ta bayar, fata wanda ta bayar. Sai dukkan kungiyoyi na bid'a ne, ba istisnai. Kuma Sheikh Al-Madkhali yake cewa, na mun taɓa karanta maganar sa a nan, cewa a wajen bid'antar da mutane, in aka zo kan ƙungiya ba a kafa hujja. Mutum ne idan ya bid'a za ka iya kafa masa hujja saboda kar masa da shubha ko kar masa da tawili ko kar, amma idan jama'a ce, ƙungiya shi ne jama'a suka yi suna kan bid'a, suka ba kafa masa hujja, kawai ya su bid'a. Haka magabata suka tafi akai. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ma haka ya tafi akai. Kuma ita ko saboda kamar magana ce muna magana akan ƙungiyar ne, ba magana akan abun da suke yi ba. Abubuwan da suke to ba sa abubuwa na haram, ba su ɗaukan hoto ba, ba su halatta ma ɗaukan hoto ba, kuma suka har rubuta suke littafi akai wanda ya zama shaida a kansu ran lahira. Kun bai ta ganin ba su tuba ba, kuma sai sun tuba, illa ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Kun bai ta ko? To na jin saboda lokaci, shugaban ƙarshe malam. Yaƙin Iran da Iran da America. Now,
Zai iya neman agaji wanda ba musulmi ba.
Kwarai da gaske,
Wanda ɗan uwansa musulmi zai kawo masa.
Kowaye, ko ɗan wansa musulmi ne, in zai kawo masa hari, zai iya neman taimako wanda ba musulmi ba ya kare kansa. Me matsayin kare kai a musulunci? Wajibi ne. Kare kai wajibi ne, da abin da za ka iya. Saboda haka idan wani zai kawo maka hari, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, wajibi ne ka kare kanka a matsayinka na individual. Haka ne in ƙasa ce ma wajibi ne ta kare kanta. Wannan haka hukunci yake. An gane ko? Saboda haka ya neman taimako, kamar na ba da misali ai, makwabcinka ba musulmi ba ne, sai ga wani ya zo zai shiga gidanka ɓarawo da dare. Kuma ka san ka buga masa ko ka kuka sa masa zai taimake ka, za ka yi taimakon sa ba? Me yasa ka nemi taimakon sa? Saboda wajibi ne ya kare kanka. Ka fahimta ko? Wani abu ne wanda yake zahiri. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، قد علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله لا يقبل العبادة إلا إذا كانت قد جاء بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. ويقول في خطبه: فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. وعلمنا أن السلامة من الفتن والنجاة عند الاختلاف إنما هي بالتمسك بالسنة، لا نجاة للأمة عند الاختلاف إلا في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذا كان السلف يقولون إن السنة هي سفينة نوح. نحن أيها الإخوة في هذا الزمان نرى اختلافا كثيرا بين المسلمين، نرى فرقا وجماعات، كل منهم يزعم أنه على حق ويدعو إلى ما هو عليه. ما السلامة من هم أهل الحق؟ من هم الفرقة الناجية؟ بين لنا ذلك النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. فالنجاة في سنة النبي صلى الله عليه وسلم بأي فهم؟ بفهم السلف الصالح رضي الله عنه. أيها الإخوة، إن النية الطيبة مع البدعة لا تغير من قبحها شيئا كما لا تغير من حكمها شيئا، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: فمن رغب عن سنتي فليس مني. أقول قولي هذا أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، إن الله يأمرنا أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، لا يمكن للمسلمين أن يقاوموا اليهود والنصارى إلا إذا قاوموا البدع التي بينهم، يعالجون أمراضهم أولا حتى ينتصروا على اليهود والنصارى. أما ما دام المسلمون مضيعين لدينهم ومرتكبين للبدع والمحرمات ومقتصرين في امتثال شرع الله، فلن ينتصروا على اليهود ولا النصارى، وإنما سلطوا عليهم بسبب تقصيرهم في دينهم. ويجب تطهير المجتمع من البدع والمنكرات، ويجب امتثال أوامر الله وأوامر الرسول صلى الله عليه وسلم قبل أن نحارب اليهود والنصارى، وإلا إذا حاربنا اليهود والنصارى على هذه الحالة فلن ننتصر عليهم أبدا، وسينتصرون علينا بذنوبنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. أقم الصلاة رحمكم الله.